Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. ‘Yan uwa, na ga ya ɗan kamata na fito na yi magana dangance da kwanakin nan 10 na farko na watan Zulhijja. Yana da kyau mutum musulmi ya yawaita yin azkar da kuma yawaita hailala da kuma istighfari a cikin wannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, domin samun falala da kuma ladan da suke cikin wannan kwanakin masu albarka, kwanaki 10 na farkon wannan watan na Zulhajji. Wannan kwanaki 10 suna da mahimmanci sosai a rayuwarmu. Bai kamata mu yi wasa da wa'annan kwanakin ba. Mu yawaita yin azumi a cikin wannan kwanakin, ko dai mu yi azumi ɗaya ko biyu, duka wanda ya sawwaƙa za ka iya yi, kamar yadda na ji wani malami ya faɗi. Idan kuma ba za ka iya yin ko ɗaya ba, to ka yi ƙoƙari azumin Arfa na ranar maraicen sallah kada ya wuce ka. Kada ya wuce ka. Idan kana da hali za ka iya yin biyu, uku, duka wanda kake so za ka iya yi. Idan kuma duk ba za ka iya ba, to kada ka kuskura da ranar Arfa ya wuce ka. Wannan shine abin da ya sa na ɗan fito na yi magana.